Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a sabon mako kuma. Masu kallonmu, wannan mako ba shakka kuna kallonmu a fadan mai martaba Sarki Alhaji Saidu Hussein Louis, wanda aka fi sani da Sarki Louis. Mun shigo a fadan shi saboda kamar yadda wancan mako muka kawo muku masarautan Bari-Bari, wannan mako kuma mun zo a cikin fadan Zabarmawa, wanda aka fi sani ma Zabarma. Wato sarkin Zabarma shine Alhaji Saidu Louis, wanda aka fi sanin shi da shi. Mun shigo a fadan shi saboda mu kawo muku wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau, game da shirin da muke yi na aure a cikin al'adunmu. Wannan mako kuma, jama'a masu kallon mu, in kuka ga zaman da ake yi, muna tare da manya-manyan fadawa a cikin fada, ba don komai ba saboda su zo domin mu gudanar da wannan shiri tare da su a cikin fadan sarkinmu. Masu kallon mu, ku kasance da mu saboda ku ji irin kalmomi da za mu ji daga wurin limaminmu tare da sarkinmu Alhaji Louis. Ba shakka masu kallon mu, wancan mako mun yi fira da sarkin Bari-Bari. Sa'an nan wannan mako kuma za mu yi fira da masarauta na Zabarma. Barkanmu da kasancewa da ku, sarki da fadawa. Ba shakka sai ce mun gode muku kwarai ƙwarai, liman da sarki da sarkin samari da waziri duka, da kuka iya kuka samu muna lokaci domin mu wayar da al'umma, mu tunasar da al'umma game da sanin gargajiya da al'adu. Sai ce a gurguje, ba da batawan lokaci ba, imamu, in aka zo wurin zancen gargajiya, in aka zo wurin zancen kabilu, in aka ce kabila na Zabarmawa, wanda aka fi sani ba Zabarma, su wane ne Zabarma? Wacce kabila ne Zabarma?
Kabilar Zabarmawa wata kabila ce da ke zaune a yammacin ƙasar Nijar da Najeriya da Benin da Burkina Faso da Ivory Coast da Togo da Ghana da Kamaru da wasu ƙasashen yammacin Afirka. Mafi yawancin kabilar Zabarmawa suna bin tafarkin mazhabar Maliki ne, inda suke zaune a cikin yankunan Sahel da kusa da kogin Nijar domin samun ruwan shayar da gonaki da dabbobinsu. Sai dai kabilar Zabarmawa suna gudanar da sana'ar kiwon shanu da tumaki da awaki da raƙuma, inda suke baiwa kabilar Fulani da Tawareg dabbobinsu domin su yi musu kiwo. Kabilar Zabarmawa na da tarihi da ke da alaka da sana'ar bayi, kuma kamar wasu kabilu na yankin yammacin Afirka, suna da tarihi na al'adun gargajiya da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da raye-raye. Zabarmawa na amfani da kayayyakin kiɗi kamar gumbe da dondon da molo da goge da sauran kayayyakin kiɗi na gargajiya. Haka zalika, a shekarun baya kabilar Zabarmawa na yi wa 'ya'yansu mata kaciya, ko da yake a shekarun baya-bayan nan an soma daina wannan al'adar. A fadar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF da Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO sun fitar da rahoto akan yi wa yara mata kaciya da kabilar Zabarmawa ke gudanarwa, wanda suke kira Habize. A fannin sana'ar noma kuma, kabilar Zabarmawa sun shahara da nomar masara da maiwa da shinkafa da auduga da taba da gyaɗa a lokacin damana, a yayin da wasu manomar kuma Da ke gudanar da sana'ar noma a kusa da koguna suke noma kayan marmari kamar mangoro da ayaba da lemu da sauransu. Sai dai yanda kabilar Zabarmawa ke shirya bikin aure bai bambanta ba ƙwarai da yanda mafi yawancin kabilun yammacin Afirka ke gudanar da bikin aurensu, inda take bin dokokin shari'ar Musulunci sau da kafa tare da shigar da al'adun gargajiya idan ba su saba wa addinin Musulunci ba.
To, masu kallon mu, har wa yau kuna kallon mu a cikin fadan Sarkin Zabarmawa Alhaji Saidu Lewis, wanda muke a cikin fadan shi na Nima domin mu gudanar muku da wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau a cikin wannan mako. Har wa yau za mu koma a liman.
Na'am.
In aka ce aure, Allah ya yi mu kabilu daban-daban.
Na'am.
Sa'annan kuma ya mana tsari hanyoyin da muke bi mu gudanar da aurayyanmu. Hausawa, Bari-bari, Fulani, kowa da hanyan da yake bi ya gudanar da harka na auren shi.
Na'am.
In aka ce Zabarmawa, wani hanya ake bi izan Bazabarme ya ga mace yana son ya aure ta? Hanyoyin da zai bi na farko, daga fita gidanta ya je ya sallama, zuwa kai wani sadaki, har zuwa auren. Wani hanyoyi ake bi a gudanar da aure idan mutum ya ga mace a cikin kabilanku Zabarmanci?
In mutum ya gan yariya a cikin kabilan Zabarma ina so ya aura, ya tai wurin iyayen yariyan, ta gani yariyan, yariyan ta gan shi. Ya ce, "Wallahi ina son ka ga da aure ne." Ke, "Ni ma ina son." Sai samari ya zo gida ya gaya ubanninsu kamar shi ya gani wani yariyan da yake so ya aura.
Na'am.
Sai ubanninsu su ma su tai su tambayi ubannin yariyan, "Diyanmu wai ya gan diyanku yana so, shi ne mun zo mu tambaya." Sai su ce, "Eh, gaskiya ya zo. Sun gan juna. To muna so mu haɗa zumunci." Sai su ce, "Ba wani laifi, mun yarda mun bayar. Tai ku yi abin nan." Da suka zo gida, sai su tara wani zannuwa, takalmi, mayafi, mai, sai a je a ba yariyan nan.
Na'am.
A ce an kawo mai lefe.
Na'am. Wato duka dai mun san hanyar sadaki ne lefe. To kafin haka mun san fita gaisuwa, kaman Hulani da muka sani, su za su je fita gaisuwa suna kai nono da wasu abu. Ku Zabarmawa, in za a fita gaisuwa, wani hanyoyi ake bi a fita na fannin in goro ne, in mene ne, me da me kuke fita da shi in za
Mu ba mu kai goro, sai dai zannuwa da takalmuna da mayafi kawai za mu kai.
Shi yasa wato in yanzu mutum ya ga mace yana son ta, irin wai a kawo tofi ko goro a raban nan ba ku yi?
No. Sai dai ran aure, ran aure za a kawo goro. Ran da za a daura auren, rannan za a kawo goro. Sai a daura auren.
Shi yasa kafin haka, fannin sadaki, me da me kuke bayarwa akan sadaki?
Akan sadaki da, ba yanzu ba, da manyanmu suna faɗi, da kuɗi bai bunkasa ba, ana sa sanu kaman bakwai. Wani lokaci wasu na Sanu bakwai, wasu na sa Wasu ma na sa 10 sadakin mace.
Shanu bakwai. sadakin mace.
Amma yanzu kuɗi ake bayarwa.
Nawa ake bayarwa?
Yanzu ana ba kaman kwatancin cedi, a iya ba kaman wasu na ba da 100 million.
Na'am.
Wasu na ba da 30 million.
Wato iyakacin gwargwadon karfinka.
Karfinka. Wasu na ba da 40 million Ghana cedi. Wasu na ba da 100 million Ghana cedi, old currency. Kowa da karfinsa ne.
Ya kuke gudanar da bikin auren ranar auren?
Ranar aure, samaruna da buduri za su zo su buga kalangu, suna rawa, suna rawa, suna tafi, sai su ɗauki amaryan nan su kawo gidan ango. Da aka kawo gidan ango, an yi kwana 7 ana wasa.
Bayan an daura auren ko gabanin a daura aure?
No, bayan an daura aure. Bayan an daura aure. In ba daura aure ba wanda zai zo yi wasa. Bayan an daura aure, yanzu ya zama matansa, ya zama matan shi.
Masu kallon mu, kuna jin irin zancen da ni da limamin Zabarmawan Ayawaso muke yi da irin maganganun da ke fitowa bakin shi game da zancen aure. Har wa yau masu kallon mu, ku kasance da mu saboda za mu je mu dan yi talla, mu sake komowa, sa'an nan kuma mu koma a wurin liman kuma mu tambaye shi wayansu zantuttuka. Ku kasance da mu masu kallon mu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka, mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu. Na tabbata kun ji irin maganganun da ni da liman muka yi. Bayan haka, Imamu, aka ce aure, wato kabila na Zabarmawa kuna da wani abin da kuke yake da ban sha'awa. Kusan ba wani kabilu da suke yin wannan abu. Shine kamar in kuka daura aure, bayan an daura aure, maza da kansu ke zuwa a daga mace da ranar tsaka a wuce da ita. Ina wannan abin ya samu asali?
Angwayen kenan.
Angwanai, ina wannan abin ya samu asali?
Wannan abin da aka tara a wurin manyanmu kenan. Kuma bayan an daure auren nan, ɗakin ango, kowane kayan da suke cikin ɗakin ango an cire. Iyayen amarya za su kawo sababbin kaya su shimfida gado, laferu, menene, komi da komi. An cire na angon nan kawai a kawo sababbi a sama ango.
Na'am. Shi yasa liman, in ya zo wurin haka fita da mace, kuna daga ta ne ko dai ana goya ta, ya ake yi?
Akwai wasu ma ana goya su a kan doki.
Na'am.
A kawo gidan miji.
Na'am.
Wasu ma rakuma, suna hau da su a kan rakuma su kawo su gidan miji.
Na'am.
Ina ji dai yanzu zamanin da muke ga zamani ne da Allah ya kawo mana wadata. Yanzu loruka muke kai muna ɗauki amarya da shi.
Shi yasa wato kamar yanzu
in ka ga an daga amarya, cikin ɗakin ne za a daga a kawo shi wurin mota, shi kuma shi da abokan abiyoyinsu.
Wato an ɗauke ta ne tana tafiya, sai a zo da ita. Abinda muke so, wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau muna shirin gani saboda mu ilmantar da al'umma, mu wayar da al'umma game da wayansu abubuwa na gargajiya, da abubuwan da ya dace da gargajiya hanyar shi, da abubuwan da bai dace da gargajiya ba, ya saba da addini. Shi yasa dole ya kamata wayansu abubuwa haka mu tambaya saboda mu sani.
Haramun ne kai namiji ka ɗauki matan wani. Wannan haramun ne addinin Musulunci.
Bayan haka, Imamu, bayan an daura aure, Akwai wani abin da ake yi wanda kowane uba ko kowane uwa suke gurin a samu 'ya'yansu a cikin wannan abu.
Na'am.
Shine a cikin gargajiya ko a gargajiyance, mace duka an fi son in za a yi aure daren farko a same ta 'ya mace.
Na gode.
Wato kaman ku kuna amfani da wannan dama?
Muna da amfani da wannan dama.
To, in ya zo haka ya kuke yi?
In ba zamanin ga ba, duk Bazabarman da aka aura ranar dare farkon nan, in ba iske ta da mace ba, To ya zama guri ga iyayensu. Kuma in ba hankali ba an rabu da ita. Ana alfahari da wannan. Mutum dare guda na iske kamar dama ke shi, ba wanda ya taba ta. Sai a daraja ta, a zo ana wani murna. Tsofaffin mata suna rawa.
Na'am.
Suna ce ta yi kokari, ta yi zani. Zanin kuma da za a yi nan, da farin zani ake lullube da shi.
Na'am.
Farin zanin nan za a shimfida. In dai ba ta siga-siga ba ne, to da aka yi dare gudan nan, jinin wurin jinin zai zuba, sai a ce gaskiya ta yi zani.
Allah akbar, Allah akbar. Wato, in kuka duba masu kallon mu, kabila da muka yi fira da su, kowa na zancen zani, zancen zani, zancen farin zani. Ina wannan asalin zancen farin zani ya fito? Zancen farin zani ya fito ne a wurin wato girmama al'ada. Saboda a ga alamu, shi ba za a iya a doki jan zani ko bakin zani ko wani zani ba, saboda wannan abin da ake bukatan nan ba a gani. Amma wannan farin nan, jini kuma ja ne. Dole in aka yi amfani da fari an ga alamu. Shi yasa wato iyayenmu na da suka dauki hikima ana amfani da farin zani. Bayan haka imamu, in aka zo ta ɓangaren wato wani irin yunkuri, in kuka ga alamu haka nan, baba ko uwa ko miji, wani irin kyauta, kuna da kyauta da kuke yi ma wannan amaryan ko ya ake yi?
Akwai girmamawa da ana yi musu, akwai wani kuma wani alherin da za a je ya ba iyayensu. Ba ka'ida kamar kudi kaza ko kudi kaza, amma akwai wani alherin da za a iya je ya ba iyayensu saboda sun same ta dama ce.
Wani irin alheri? Don saboda kamar mun san wayansu kabilu suna kai shanu, wayansu farin kaza, wayansu rago, me ake kaiwa?
O, mu ba mu kai kaza, ba mu kai rago, dan wani alheri kudin kadan dai za a je a ba su.
Bayan an daura auren, wa za a ba? Yarinyan za a ba ko dai iyayen yarinyan?
Sadakin.
Na'am. Shi wannan kudin da muke cewa an samu yarinyan ya mace, kyautan ana kai ma iyayen ne, na iyayen ko dai na 'yan ne ita wanda?
Iyayen za a kai.
Nasu ne?
Nasu ne.
Ba na yarinyan ba ne. To shi ango in ya ga yarinyan haka nan, me zai yi mata?
Sai ya girmama ta.
Girmamawa kawai?
Ya yi mata alheri. Na'am. Wannan tsakanin shi da matan shi ne.
A zamanin ga akwai wani abokinmu da ya aure. Shi wato da ya samu wannan, Allah ya ba shi sa'a, matan shi Allah ya rufa mata asiri, albarkacin kiyayewan uwa da uba, an same ta ya mace. Farko abin da ya yi, mota ya sai mata.
Allahu akbar.
Mota ya sai mata, yanzu haka ina magana tana amfani da mota.
Allahu akbar.
Shi yasa kaga iyaye, a nan muke kiran iyaye a kula da shiga da fitan yara.
Na'am.
Saboda limami ya gaya muna a cikin zancen shi, ya ce kaman in ba samu yarinyan ta zama ya mace ba, wannan daren nan yana zama bacin rai ga iyaye.
Na'am.
Uwa ko uba, kun saya a ce an auri diyanku ba same ta ya mace ba? Wannan tambaya ya saura gare ku. Ku kasance da mu kuma za mu je domin mu yi fira da wanda ake ce ma Alhaji Waziri, wato an fi sanin shi da Tanko, kuma wayansu na kiran shi Tikas. Shine wazirin Zabarmawan Nima Ayawaso. Waziri.
Na'am.
In aka ce al'adu da gargajiya, kabilan Zabarmawa, a asalin inda kuka fito daga Songhai Empire, me kake da shi da zaka gaya muna da asalinku daga Songhai Empire?
To, host, barka da wanga lokaci. Ina godewa kwarai da ka bani wannan dama da kuma kuka yi muna ziyara da kuma kake neman ka san asalin Zabarmawa da Songhai Empire.
Na gode.
To, ina jin Songhai Empire dai, tun asali she wuraren Mali kenan da muka gangaro muka zo har zuwa kasa, shine har zuwa Ghana daga nan. Songhai Empire, ina ji ka ji dai ana ce Sanwayawa, Sanwayawa, Sanwayawa.
Haka nan ne.
To, waɗansu ba su gane ba, kana ji ma ana gama shi da Gawo da Gawo. To, asalin abin da mun fito ta wuraren Malin nan ne bisa, su ne Songhai.
Na'am.
Aka gangaro aka zo lokacin da daular ya fashe ne aka yadu aka shiga.
Ka gan ka samu kaman dazu an yi magana game da Gawo da Zabarma.
Haka.
Ka gani kaman muna nan 'yan'uwayen juna ne. Halshinmu duka guda ne. Amma su bambancin da ke ciki, su sun saura suna Mali ne. Zabarmawan kuma mu ma muka gangaro muke Niger.
Na'am.
To daga Niger kuma ne aka gangaro aka zo har zuwa Ghana, har zuwa Nigeria, wasu kuma suka shigo ta Abidjan da sauransu dai aka yadu West Africa. Shi yasa daular nan kenan da ya fashe muka gangaro har muka zo daga nan.
Na'am.
Amma in dai ka ji kuma in an ce maka Bazabarme, Bazabarme dai da aka sani su ne suka fito Niger.
Na'am.
Niger ne aka zo, sannan mu kuma muka zo daga Ghana nan aka ubanninmu suka hayayyafa. Mu daga nan muka saura muka zama Zabarmawa dai, mu ce Zabarmawan Ghana.
Na'am.
Ko baka gane ba? Amma dai kaman kanda dai ake cewa Songhai, Songhai, Songhayin dai su ne Gawo. Mu kuma ne Sanwayawa. Sanwayawa, in ka ji Sanwayawan to 'yan Niger kenan. In ka ji Songhayin kuma 'yan Mali kenan, da kanda dai da ka fahimce mu kanda muke su ne Gawo Gawo. Ka ji Gawo Gawo ya ce maka ka, Bazabarme kuma ya ce maka ka. Shi yasa in ba ka san bambancin mu ba, ka gan mu mu duka guda ne. Kuma ma dama abin guda ne, amma dai yaduwa ne ya sa bambancin mu ya zo daban-daban.
Waziri, Zabarmawa.
Na'am.
An san ku da wani abu.
Na'am.
Da ake ce da bori.
Na'am.
Ina aka samu asalin bori a cikin Zabarmanci?
To gaskiya asalin bori da aka zo, ka san da ba waye ba, shine addini bai zo ba. To bori kuwa bai saya bisa kan Zabarmawa kadai ba.
Na'am.
Bori ya yadu, she ka je wuraren Kano za ka gan kamar lalle akwai bori. Bori na nan Niger, yana nan Nigeria, kamar wuraren Kano. To lokacin rashin wayewa, addini bai zo ba, lokacin sauran addini bai zo ba, balle a samu wayewa. Shi yasa akwai bori. Bori kuwa shi kuwa abu ne da yake yau in an ce ka ce kai mai bori ne, ana ganin ka kawuri ne. Ko baka gane ba? Saboda bori shi yana tafiya ne da wani abin da ake na aljannai.
Na'am.
Ko baka gane ba? Mai bori akwai goge da da ka yi yanzu ga ba mu zama nan. Bori yanzu ya tashi mun kai kan cikin silin ga. Ko baka gane ba? Akwai wani kilarin da za ka yi, mai bori ya tashi yanzu nan.
Masu kallon mu, Waziri yana muna magana wai akwai kilarin da za ka yi, she ka ji wai mai bori ya tashi. Mun tambaye shi menene bori. Gashi yana mana bayanin bori. Amma kafin haka, bugu da kari, ku biyo mu saboda mu je mu kalli abin da ake ce ma bori. Ba shakka masu kallon mu, na tabbata kun ga abin da ake ce da bori. Kun ga yanda suke wato goga goge, kun ga yanda borin ke shiga jama'a. Kuna ga kamar ana kakkama wayansu yanda abin dai da ake ce da bori a cikin gargajiya. Za mu koma a wurin Alhaji Tikas, wanda ake ce ma Waziri, saboda mu gabatar da lamarin. Alhaji Tikas, kana maganan bori. In aka ce bori, kamar yadda ka faɗi, Hausawa da sauran nan suna bori. To, kabila Zabarmawa, kowane kabila na da abin da aka san shi da shi ta fannin al'ada da gargajiya. Fulani an san su da cikin gargajiyansu wani batun kiwo, batun nono da batun wayansu abubuwa. To ku kuma Zabarmawa, borin kadai ne aka san ku da shi, ko dai kuna da wani abin da kuma aka san ku da shi ta ɓangaren al'ada?
To, al'ada dai muna nan da shi daban-daban daban.
Na'am.
Domin in dai wuraren Ghana nan ne yanzu muke ƙoƙari kan da mutane za su san irin al'adunmu.
Domin muna da al'adu da yawa, she in ka kai shekara ya kai daga Niger. Niger, kamar lokacin Maulidi haka, akwai al'adan da ake yin ta wuraren bisa ta Maradi, ka gane ko? Ka san Hausawa na cikin mu, Zabarmawa na nan daga cikin Niger, domin Niger da ba Zabarmawa kadai ke cikin Niger ba, mun gama da Hausawa suna nan cikin Niger, ka gane ko? In shekara ya kai daga Niger, za ka gan irin al'adunmu da dama. A lokacin, kamar misalin lokacin Maulidi, ana fita ne da dawakai a yi yawo cikin gari, ka gan abin ban sha'awa, watan haifuwan Annabi kenan. Ka gani an hau dawakai ana yawo cikin gari duka, ana shela, a yi wasa, in dai wanda dai suka sani. Shi yasa Zabarmawa suna da al'ada. Al'ada ɗaya kenan. Na biyu kuma, akwai lokacin da muke nan muke da wasa.
Na'am.
Wasan da ake gamawa, ka samu 'yan mata an fito an yi shiri, maza kuma na nan an fito an yi shiri, a zo a zauna a yi wasa. Shine kamar wasan goge, wasan kalangu da na kwarya.
Wasan festival ne ko dai?
Festival ne.
Yana da suna?
Eh, to dai shekara ne dai, kamar dai kan da aka abin ga wannan muna ce mai kamar dai wafakai.
Wafakai. Jama'a masu kallon mu, Waziri, wai suna da wani wasa da ake ce ma wafakai. Ku biyo mu domin ku ga wasan da ake ce ma wafakai. To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan wakoki da kide-kide na wafakai. Har wa yau Waziri, kana tafiya da mu.
Shi yasa wannan wasan nan ana yin shi ne shekara-shekara in lokaci ya kai. To mu yanzu Ghana mu kuma muna ƙoƙari kan da za mu yi domin da su Mai Martaba Sarki Alhaji Saidu Louis da sauran sarakan nan, yanzu mun hada kai. Muna so mu kuma shekara ya kai, akwai garin da muka samu da muke kiran shi Zabarma. Kamar kan da ka san Wangarawa na yi, da suke zuwa suke Kintampo suke yin nasu.
Bankadi.
Bankadi.
Suna yin kulbi.
To mu ma yanzu muna kusa da su. Akwai wani gari kusa da Kintampon da ake ce mai Zabarma. To mu yanzu mu kuma wurin ne muka kama zangonmu. Shi yasa ya zo ya kai shekara, na san mun inviting ka, ya so ka zo ka gan wasannin gargajiya na Zabarmawa daga wurin. Duka mun tashi ya so kun gani, ku gan kan da ake wasa da dawakai. Domin Zabarma in an samu na biyu kan wasa da doki, mu ma muna ciki. Don yasa in lokaci ya kai, ina ji da masu martaba sarki da sauran sarakan duka, ina ji da mu inviting ku, ya so ku zo ku gan gargajiya na Zabarmawa.
Ba shakka, masha Allah. Waziri, in ya kai wurin al'adu da gargajiya, yau dai na san, ina jin kana cikin gaba, frontliner ne in ya zo ta ɓangaren harkoki na Zabarmawa a cikin Greater Accra ga. To yau in ka duba kuma batun al'adu da gargajiya a yara kanana, kamar kusan komawa baya yake yi. Yara na sake al'adu da gargajiya, yara ba su san gargajiyansu ba. Sai ka ga kamar Bazabarme bai son ya gwada kan shi Bazabarme ne. Fulani bai son ya gwada kan shi Fulani ne. An doki wani Western life. To a ɓangaren ku, a cikin fadan kun ga, kuna da wani yunkurin da kuka yi akan wannan abin?
Haka nan ne. Na ji daɗi ƙwarai da kan da kai tambaye ni wannan magana. To ka gani yanzu haka muna ƙoƙari, kamar misali in yaran matattakinmu za su yi aure, akwai shirin da muke musu na al'adu na gargajiya. Da yawan lokaci ina ji kila za ka gan foto-fotonsu da dama. Muna da kayan dukan da muka fito da shi Niger. In lokaci ya kai kamar ranar Asabar haka, akwai diyan sarki daga nan ga da za mu yi mata aure, mun yi maka shirin al'adun nan ne da za a yi mata, a yi kiɗin na al'adun, mu yi rawan Zabarmawa.
Shi saboda muna yin wannan ne saboda hankalinsu ya komo gida, ya so su gane kaman gaskiya ga al'ada, mai shi ya san, eh, ni Bazabarme ne. Ko baka gane ba? Saboda yau ya zo ya kai kaman wani Western world, akwai waɗansu she ka gan ana wasa mai suna ashad da su menene. To muna son wannan abu mu komo da shi, irin kaman wasan kalangun ga duka. Ka gani, da dai mata ne su ajiye su zalla-zallan su, a buga musu kalangu su yi rawa. Ka ga yanzu an bar shi, ko baka gane ba? Shi yasa yanzu muna ƙoƙarin irin mu samu waɗannan ababen duka mu komo da shi baya, ya so a shiga gaba da waɗannan ababe. Watakila wakala yaranmu sun bar waɗannan Western world life nan, ya so mu shiga cikin waɗannan.
Alhaji Tikas, na gode ƙwarai ƙwarai, Waziri Alhaji Tanko Tikas. Masu kallon mu, za mu koma kuma a gun mai martaba sarkinmu Alhaji Louis, wanda aka fi sani da Alhaji Louis. Sarkinmu, in ya zo ɓangaren wato himma, yau in ka duba a cikin wannan constituency mun ga, sarkinmu shine secretary na Ayawaso duka, shine secretary. Sannan East Ayawaso ga kuma, sarkinmu ga shine chairman East Ayawaso. Ya kuma kasance kuma shine general secretary na Zabarmawa Ghana ga duka baki ɗaya. In ku duba sarkinmu yau, Ayawaso Nima, ya fito daga Alajo, Newtown, Kotobabi, ya zo Mamobi, ya zo Nima, ya je su Rugan ga duka. Wato ba wani sarkin Zabarmawa da za a nada ba da izinin shi ba. Za mu je wurin sarki saboda shi kuma kasancewa mun shigo a fada, bugu da kari, mu ji wayansu bayanin da sarki kuma zai mana game da wannan zaman da muka yin ga, domin mu amfanar da mutane game da masarautar mu duka. Barka da kasancewa da kai, sarki. In aka ce Sarki Sahidu Hassan Louis, wane ne Sarki Sahidu Hassan Louis?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallim. Elami Sarki Saidu Hassan Louis Hussein shi ne sarkin Zabarmawan Nima da Ayawaso. Shi ne kuma General Secretary Ayawaso Council of Zongo Chiefs. Shi ne kuma Chairman Ayawaso East Council of Zongo Chiefs. Shi ne kuma General Secretary na Zabarma Council of Chiefs. Shi ne kuma mijin Hajiya Abu da Hajiya Zuwaira. Bayan wannan, shi ne kuma mai yara kamar 10. Bayan wannan, shi ne kuma na kowa da kowa.
Sarki, yau in ka zo ta ɓangaren sarauta, yau a kan mulkin ga, shekara nawa kenan da ka zama sarkin Zabarmawa?
Yana mini yau ina da wurin shekara kamar 23. Domin na zo kan sarautan ga ne 27 December 1997. Sarki Nii Amuji shi ne wanda ya bani certificate.
Na'am.
Sarkin Ga Mantse.
Na'am.
So shi ina shekara 23 na kan wanga sarauta. December da ke zuwa ga 27, na samu 24. In Allah ya yarda.
Sarki, sarautan Zabarmawa na Nima, a jerin sarakuna kai ne na nawa?
A jerin sarakuna ni ne na uku. Ni ne na uku. Don na farko ya rasu, shi aka ba wani babanmu, akan Sarki Moshi. Shi ma ya riƙe sarautan bai kai shekara guda ba, shi ya kwanta ciwo. Da ya kwanta ciwo, shi ana neman wanda zai, shi aka samu wanda ke duban bayansa, Galadima na duban bayansa, har Allah ya zo mai rasuwa. Da ya zo mai rasuwa, ana neman wanda zai zo ya hau. Manyan mutuka kowa na gudu, ba wanda ke so. Da wanda ke so kamar shekara 11. Shi aka ce to ya kan lokacin muna da wani ƙungiya, sunan shi Wafakai. Shi aka ce haka nan ba, bari a duba cikin organization mu na association mu nan, manya suka kawo letter, a cire wani cikin mu, su a ba shi sarauta. Gaskiya shi aka zauna aka tattace mu, mu ce wane, wane kuma ce mu, mu ce wane, har aka zo aka zabe ni. Da aka zabe ni, Shine yau ga na zama sarkin Zabarma. Bayan wannan, mun yi zaman lafiya, mun gama hankulan Zarmawa, mun gama hankulan 'yan uwanmu duka, especially 'yan kasa. Mun tashi tsaye domin mu canci ubanninmu. Domin most of the times ana cuta ubanninmu kullum wurin ababa da yawa, kamar sha'anin me, sha'anin wurin rashin karatunsu da schoolsu. Sai ka ga ana zaluncinsu. So tun da muka kafa wanga sarauta, in wani abu ya zo pap, kafin a zo wurina ma, an ja gan waziri, an ja gan sarkin samari, an ja gan liman. In abin da ya ƙarfi ne, sai a bar ni ma in zo ciki. Amma in abin da fi ƙarfin su ba, ni kafin ni ma sun maganta shi, insha Allah.
Sarki, yau in ka duba an baka sarautan ga da aka baka, kuma cikin firanka ka gaya mana irin positions da kake riƙe da shi da fannin wato council council. Wani irin ci gaba ka zo da shi a cikin wannan masarautar shekarun da ka zamna akan mulki?
Yana mini alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu mun bar Zabarma sun gane kaman ya kamata mu yi haɗin kai. Don da ba haɗin kai kamar yanzu. Yanzu ko me ya samu Zabarma, wallahi kaga mu duka mun taru wurin. Ko me ya taɓa mutum guda, ya taɓa mu duka. Kai ma kamar da ne, in ka taɓa mutum guda, ka je free. Yau ka taɓa Zabarma guda, wallahi ka taɓa Zabarma duka. Don mun san abin da ya kamata, mun san abin da muka taka, mun san yanzu akwai awareness. Ba mu da wani cuce dan uwanmu Zabarma. Muna son su, suna son mu, don su ne ubanninmu, su ne takamanmu. To shi har wa yau muna kara jinjina ma ubanninmu. Yau albarkacin su ya sa muka zama abin da muka zama yau ga. In ba don su ba, da mu ba kowa ba ne. So ubanninmu dai, mun ce alhamdulillah, sun muna komai, muna takama da su, muna fariya da su. Allah saka musu da alheri. Allah saka musu da alheri.
Sarki, yaren Zabarmanci yare ne da in ka duba kabilan Zabarmawa kuke da kishin yarenku. Yana da wuya ka ga Bazabarme bai yi ma yaron shi Zabarmanci. Yana da wuya kuma cikin zamantakewanmu ka ga yaro bai jin Zabarmanci ba. Amma kuma in ka duba yau, kamar ta fannin gargajiya da al'adu da ake yi na wurin kabilu, yau kamar ko ba yaushe yana komawa baya, yana komawa baya. Iyayenmu da da kakanni, abubuwan da suka yi, yanzu kamar abubuwan nan duka ba a gani ta fannin al'adu da gargajiya na aure ne, da wayansu tarurruka ne, da wayansu abubuwa duka. Kasancewa ka zama sarki, wani irin karin bayani kake da shi da za ka gaya da al'umman Zabarmawa game da wannan wurin?
Yana mini wannan wuri, shan ce ubanninmu sun fi mu ƙoƙari. Domin ubanninmu wallahi ba su bar mu baya ba. Ko mai da su muna, suna mana Zabarmanci ne. Ko mai da su muna, suna mana Zabarmanci ne. Wurin da muka samu shiga kenan, muna jin Zabarmanci. Amma mu 'yan kasan yau, ba mu yaran mu haka nan. Kaga wurin da ubanninmu suka fi mu ƙoƙari kenan. So shi ya sa mu 'yan kasa, yaranmu mostly 60% ba su jin Zabarmanci. Don ba mu cika yi musu ba. Ka gani ko? Amma ubanninmu su yi muna har mu muna ji, muna fari, muna fari komi da komi. So shi ka duba wurin batun kuma, batun gargajiyan ga, yau mu da aka haife mu garin ga, don kaga ba mu zauna cikin tudu hakan ga mun san gargajiyan da kyau ba. So wanda suka zauna tudu, su ke yau suke gwada mana abin da ake ce ma gargajiya. Suke sanar da mu, mu yi haka, mu yi haka, mu yi haka, mu yi haka. Domin kaga fadan mu ga, mun mix up ne. Muna da 'yan tudu, muna da 'yan kasa. So su wani abu na tudu ne suke gwada mana yadda mu yi. Wani abu 'yan kasa ne kuma su ma su gwada ma 'yan tudu abin da za a yi. Sai ga komai na tafiya yadda ya kamata. Muna respect junanmu yadda ya kamata. Kowa na da role da yake play saboda fadan ga ci gaba. Ka fahimta ko? Yau in ka duba an ce wane limamin mu, ba Zabarma ba ne?
Haka ne.
Mutumin ina ne? Mutumin tudu ne.
Na'am.
Ko ne ba?
Na'am.
Yau an ce ga abin ga fada secretary mu, mutumin tudu ne, yana cikin fada. Ga waziri mutumin Ghana ne. Ga treasurer mutumin Ghana ne. Ka duka mun gamu. Amma yau mun zama uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya.
Wa'tasimu nan ke.
Insha Allah. Ko ba, ba wani bambanci tsakanin mu.
Amma yanzu ga muna ƙoƙari ne mu gama hankulanmu, mu kara gama hankulanmu, mu tada gargajiyanmu. Domin gargajiyanmu yanzu ya canji ba kamar da ba. Corona ga ya bari komai mu ya zo kasa. Domin yanzu ga wani bai kusa da wani. So in Allah ya yarda bayan corona ga, insha Allah mun tada gargajiyanmu yadda ya kamata. Kamar yadda Waziri ya faɗi, ko wasa yau yanzu Bazarma za ta yi, ka ganta ta nemi wani rigan gargajiya Zabarma ta sa kaza, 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 kaza. Akwai picture ma da muka na gargajiya, ina waje nan ga, mun kai na gwada muku. Ku ga irin shirin da yaran matan suka yi na gargajiya. Ku san lalle ba baya muke ba.
Na gode.
Mun san abin da ya kamata. Ubannanmu sun sanar da mu abin da ya kamata. Mu kuma muna fariya da su. So shi Zabarmawa dai muna gaban kowa da kowa. Eh, muna gaban kowa da kowa.
Fulanawa dai ne ka san ke gaban ku.
kada. Fulanawa kuma, Fulanawa yayanninmu ne. So shi mun masu dan respect kaɗan.
Na gode.
Su ma abin ganmu ne.
Na gode.
Eh, yan uwayenmu ne. Abin da ka so kuma in bar kowa sani ne, don Allah don Annabi. Akwai wasu iyaye har yanzu ba su san darajar ilimi ba. Yana da kuɗi ma ba diyan shi ma ya je, shi bai da kuɗi. Mutum kana cikin wannan, kar ka yi haka nan. Ko ciwon last born ka ne, ba diyanka ya so ilimi, ilimi is very essential. Maganan kenan.
Sarki ya ce wai ilimi is very essential. Jama'a masu kallon mu, in kun bibiye mu wancan mako da muka tafi wurin Sarkin Bari-Bari na Greater Accra, shi kuma ƙarshen maganan shi me ya gaya mana? Ya ce mana mu koyi ilimi. Wannan mako kuma gashi mun zo wurin sarki kuma, Sarki Alhaji Louis, shi kuma ya ce muna mu koyi ilimi. Irin wayannan sarakan muke so. Jama'a masu kallon mu, ba abin da za mu ce, sai dai mu ce mun gode da sarkinmu ƙwarai ƙwarai. Bugu da kari, masu kallon mu, ku kasance da mu kuma domin mu yi zance da sarkin samarin Zabarmawa na Ayawaso, wanda ake ce ma Asamariya. Za mu ji wani ɗan kalma kaɗan bakin shi game da batun gargajiya. Sarki, kaɗan ne kake da shi, wani nasiha kake da shi da za ka iya gaya da jama'an Zabarmawa game da kula da gargajiya da al'adu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaida Zabarmawan Ghana gaba ɗaya da lamarin gan da aka zo cikin fadanmu, a zo mu ma mu faɗi iyakacin bakinmu. Gaskiya ne, batun gargajiyan da muke da shi, kamar kan da masu maganan farko, Waziri ya yi magana, Imamu kuma ya yi magana kan batun gargajiya. Muna da gargajiya da yawa, amma kamar kan da muke mu yan, a ce yan dai kasa, so da yawa in mai shi je school, in ya je kai wani wurin ka kira shi ka ce ka komo cikin gargajiyanka, shi yana gani kaman saboda ya yi school nan shi ya zubar da gargajiya.
Na gode.
Ina mean kuma gargajiya kuma yana da kyau ma in kana da ilimi, saboda wani anya ne da aka yi, kaman kan da shi Waziri ya faɗi, ya ce tun inda muka fito har inda muka kai. Ina mean wurin duka, tun anyan da muka fito duka har inda muka kan ga duka, da gargajiya ya kawo mu inda muka kan nan. Da ba domin gargajiya ba, da ina mean ba mu kai inda muka kai ba. Shi yasa kuma Hausawa kuma na wani magana suka ce wai wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Sa mu yi ƙoƙari da lamarin gargajiyanmu, mu kama gargajiya sosai. Kamar kan da aka faɗi, fadanmu ga kowane shekara dai muna yawo, muna bidan Zabarmawa ma su zo mu yi gargajiya da muke yi bakin titi. Ba ka gani matan, in ka gansu, ka ga mai shi na kunya saboda mai shi ya je school, shi student ne yasa shi ba shi nan bai yayi lamarin gargajiya. Ina ganin kamar lamarin gargajiya lamarin da ne, shi yasa shi bai yayi, yana so Western life yake so, shi ya bar gargajiya. Sa kafin mu samu ma yara ma mu kawo su, su zo su yi wanga gargajiya, muna gajiya sosai sosai. Shi in an kare mai shi gan lamari ya yi kyau, sannan ya ce kamar, "Oh, sabon shekara ku kira ni." Sabon shekara kuma ya kai kuma ba mu samun su. Shi yasa muna kara da yaran Zabarmawa magana, da yake fadan Zabarmawa muke, su kama gargajiya. Domin gargajiya da shi muka aka fara, kuma insha Allah da shi kuma za a kare. Sa magana da nake da shi kan batun gargajiya kenan.
Jama'a masu kallon mu, kun ji irin zance da wato Sarkin Samari ya yi mana game da batun gargajiya.
Cikin maganan shi ya yi wani magana, ya ce she ka ga mutum wai don ya yi ilimin boko, she ka ga kaman yana wani soko-soko da gargajiya. Yau in ka duba ko university, College of Art, gargajiya ake nunawa. University, College of Art, gargajiya ake nunawa. Kana gida don ka ɗan yi wani dan wani first degree ka ko wani abin ka, she ka zo kai wani tie ko wani abubuwa, kana nuna kaman kai ka waye. Ba waye wanda ya fi ka kama gargajiyanka, ka kama al'adunka. Ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai. Ranka ya daɗe, mun gode. Allah kiyaye.
Amin.
Jama'a masu kallon mu, ba za a yi suya a manta da albasa ba. Bai yiwuwa mu zo fadan Zabarmawa ba mu ji Zabarmanci ba. Akan haka za mu je wurin financial secretary wannan fada saboda ya mana wani kalma kaɗan a cikin yaren Zabarmanci. Ku kasance da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zarmay kulu kaŋ go Ghana, ay go ga war fo, ay go ga war baani hã. Hunkuna ay ka ka iri hã iri faada ra, faada Sarkin Louis wane faada ra. I ka ka iri hã iri wane naamey gargajiya. I na iri liimamo hã, i na iri waziiro hã, i na sarki hã, i na sarkin samariya hã. Sohõ ay no i go ga hã, Financial Secretary Abdurrahman Abubakar. Lallai iri naamey, iri ma si iri naamey furu. Borey i na ngey naamey furu. Hay kulu kaŋ ra boro go, da boro sinda naama, yaamo no. Wo-din se, ba boro caw ga koy université bumbo, boro naamo ni ma si a furu. Hunkuna université bumbo, borey kaŋ yaŋ go ga caw université go ga i cabe i wane naamey. Iri Zarmey mo, borey kaŋ i hay hu, i ga naamey bay. Borey kaŋ yaŋ i hay ne Ghana, da i si bay, iri ma cabe i se mate kaŋ naama go da. Iri wane izey kaŋ iri go ga hay neewo. Wo-din se, iri Zarmey mo, boro ma te boro izo se ni ciina, a ma bay. Zama da a si maa ni ciina, yaadin ga ba ni naamo ci a se bumbo, a si faham. Ni di, ni ma fonda ciine waano, naamu waano, ma fonda, ma te ni naamo, ma te ni ciina ni izo se. Ma cabe a se ni naamo, mate kaŋ ni wane naamo go da. Za ni kaayi kaayey ga, kala a ka ni baaba ga, kala a ka ni ga, kala ni mo, ni na ni izo hay, ma cabe a se mate kaŋ naamo go. Wo-din se, iri ga saabu bora me a me se. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba shakka masu kallon mu, wai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Kun ji yaren Zabarmanci da dan uwanmu financial secretary ya yi mana. Jama'a masu kallon mu, wannan shirinmu na gargajiyanmu a yau, shiri ne da muke kawo muku shi domin ta zo ta ilmantar da al'umma, ta zo ta wayar da al'umma game da sanin gargajiya da al'adu. Akan haka muke kawo muku wannan shiri na aure. Wannan shirinmu na aure da muke kawo muku, mako na sama da ya wuce, mun zanta da kabila da ake ce ma Bisa, wanda aka fi sani da Busangawa, suka nuna muna hanya da suke bi na zancen aure. Sa'annan kuma makon da ya wuce kuma muka kawo muku kabilan Hulani. Sa'annan su kuma suka zo suka nuna muna harkan da suke yi, hanyoyi da ake har ya kai ga aure. Mun kawo muku kuma kabila da ake ce ma Bari-Bari, wayansu kuma sun san su da Kanuri, wayansu Ghana kuma ana kiransu wai Barbarawa. Su ma sun zo sun zanta mana, suka gwada mana hanya da suke bi. Kusan hanyoyin da suke bi su da wayansu kabilu kamar Hulani ya so ya yi ɗaya. Wannan mako kuma muka shigo a fadan Sarkin Zabarmawa, Sarki Alhaji Louis. Kun ji irin zancen da limami ya gaya mana game da hanyoyin da suke bi na aure. Masu kallon mu, Gaskiya TV muna da wani abin da ake ce da manhaja. A turance aka ce app. Wato kamar yadda kuke kallon mu kai tsaye, za ka iya ka je kan Android phone ka. In ka je ka type Gaskiya TV, za ka ga manhajan mu. Abin da ke da ban sha'awa a cikin manhajan mu kuma shine ba za ka kalli shirinmu wanda ya wuce ba ne. Za ka kalli shirinmu ne kai tsaye. Da ka je kan Play Store ɗinka, ka install wannan manhajan mu Gaskiya TV, Za ka samu shirye-shiryenmu, wannan shirin da muke na gargajiyarmu a yau, za ka kalle mu. Sa'annan wannan shirinmu da muke muku kowane ranar Lahadi ƙarfe 5 muke kawo muku. Sa'annan a tashi ƙarfe 6. Mu maimaita muku wannan shiri kuma kowane ranar Laruba ƙarfe 9 a kare ƙarfe 10. Masu kallonmu, a madadin wannan fadan, fadan Sarkin Zabarmawan Nima Ayawaso, sarkinmu Sarki Alhaji Louis, da kuma fadawa, sa'annan a madadin shugabanmu duka Alhaji Hamza Tanko, da producer na, sa'annan da director na, da kuma cameraman na. Ni ne naku Muhammad Kamaluddin Yusha Babalwayi, wanda ya gabatar muku da wannan shiri na gargajiyarmu a yau. Masu kallonmu, sai ku kasance da mu a sabon mako kuma, saboda ku ga wani kabila kuma, ku ji wani kabila kuma abin da zai zo su gaya mana game da aurensu. A nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Ni ne naku Muhammad Kamaluddin Yusha Babalwayi. She mu ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.